Assalamu alaikum wa rahmatullah.
An turdiyan nasa bi sakhatillahi ko bi sukhutillahi, ka nemi yaddar mutane ta hanyar fusata Allah, wannan alama ce ta raunin imani, ko shakka babu. Zaka so mutane su yabe ka, amma kar ka yadda yaban mutane ya sa ka taɓo fushin Allah. Mutane su ƙi ka dukansu, Allah ya soka, shine riba. Amma wallahi in duk duniya ta soka Allah baya son ka, wallahi kayi asara, ka taɓe. Kuma wannan soyayya sai ta koma ƙiyayya. Ka rubuta ka ajiye, ko ba daɗe ko ba jima. Da haka kada mu yadda mu nemi yaddar mutane da saɓawa Allah, musamman waɗanda suke zuwa wajen bokaye dan neman farin jini. Kaga zuwa wajen boka saɓawa Allah ne, amma wai dan neman farin jinin mutane ka yadda kai faɗa da Allah ka shirya da mutane. To masu hikima suka ce wannan yana daga cikin mafi wautan mutane. Fa abghal wara man askhata al maula wa ardal abid. Haka Hariri Albasari ya faɗa a Muqama, ya ce mafi wautar mutane wanda ya yadda da ya faɗa da Allah dan ya shirya da mutane. Ka je ka yo tsafi dan ka samu kwarjini a wajen mutane, ka yo tsafi dan ka samu farin jini a wajen mutane. To wannan ba wanda ya kai ka wauta a duniya, ƙwarai da gaske. Domin ƙololuwar soyayya da mutane suke maka iyaka ka mutu ne, in ma Allah bai tarwatsa soyayyar tun daga duniya ba, wanda mafi yawanci tun daga duniya yake tarwatsa soyayyar. Duk soyayyar da aka neme ta da saba wa Allah, to tun a duniya Allah yake juya soyayyar ta zama kiyayya. Kaga wanda da shi yake zagin wani dan kai, ya dawo kai yake kudinduma wa zagi, saboda kila dama ya zagi wani ne ba dan Allah ba, kila dan kuɗin da kake bashi, a'a, kila dan kai masa wani surkulle da siddabaru yasa yaji yana son ka, babu wani dalili. To da haka yana daga cikin wautar mutane da raunin imaninsu su nemi yaddar mutane ƴan uwansu ta hanyar saɓawa mahalicci.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.